Tashi cikin nutsuwa. Ba da kulawa ta musamman ga abokan hulɗa. Sai Azman Air.
'Yan uwana mata nan cikin masallacinmu mai albarka da waɗanda suke gida da maza ma duka, manya da yara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 112 cikin surar nan mai albarka, Suratu Hud. A yau muna 6 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya zo daidai da 16 ko 15 ne ga watan uku, daidai wato wannan ɗin Bature 2022 da 24, amin. Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu sa'a, ka sa abin da za mu karanta daidai ne, inda muka yi mistake ko muka saba, Allah ka yafe mana. No speaker ba ta da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Kamar yadda muka saba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa a cikin wannan sura ta Hudu: fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw. Ka daidaitu akan umarnin Allah, ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kada kai ka motsa a bisa umarnin Allah, ka tsaya kawai kan umarnin Allah. Wa man taba ma'aka, da waɗanda suka tuba tare da kai, wala tatghaw, kada ka ƙetare dokoki ko kada ka ƙetare haddi. Innahu bima ta'maluna basir, lallai shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala basirun ne, masani ne, mai gani ne akan abin da kowane bawa yake aikatawa. Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar, kuma ka tsaya, kada ka karkata gurin waɗanda suke mutane azzalumai. Fatamassakumun nar, sai wuta ta shafe ku babu gaira babu dalili. Wa malakum min dunillahi min awliya, kuma ba ku da wanda zai tserar da ku fa sai Allah, ba wani waliyi tare da ku, Allah shine waliyin lazina amanu. Thumma la tunsarun, lalle idan mutum ya kauce hanya ba shi da wata nasara tare da shi. Wannan aya malamai na yi wa mutane faɗa, suna jan kunne a kanta cewa ka kiyayi, ki kiyayi ƙawa, ki kiyayi ƙawa wadda ba ta da kirki, saboda ƙawar da ba ta da kirki ko abokin da ba shi da kirki zai iya jan ka zuwa musibar da baka sani ba, zai iya jan ka zuwa wuta. Shi yasa da yawa za ki ga duk wani mai aikata ɓanna, za ku ga ƙawa ce da shi, ko abokai ne da shi, ko ƙawaye ne da shi.
Masu ziga shi. To ku kiyayi ƙawaye masu ziga wanda za su jefa ku ga halaka. Kuna ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kansa haka Allah ya gaya masa. To bare mu su babun baɗinuhu, mu kula da kyau, mu kauce wa ƙawa wadda za ta iya burma ka cikin abin da ba za ka iya ba. Ƙawa mai ziga ki akan mijinki, ƙawa mai ziga ki kan iyayenki, ƙawa mai ziga ki kan ku faɗa wani sharri saboda duniya kuke so, kwaɗayi kuke so, saboda bakinki bakin kwaɗayi ne, ko a'a wata ƙarya ce a kanki ta sai kin sa abin da baki kai matsayin ki sa ba. To a kiyayi ƙawayen da za su burma ka, su ziga ka, su ce taho mu je mu wani abu wanda za mu samu duk abin da muke so. Wannan abin hatsari ne, domin sai ku wayi gari ta burma ki da wani ciwo wanda ba shi da magani. Kuna dai ganin yadda rayuwa take tafiya. Ko a wayi gari an burma ki da wata musibar da ba za ki iya kankaro tuwa ki taso ki fito ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu.
Amin.
Shi yasa Larabawa suka ce anil mar'i la tas'al wa sal an fasal an qarinihi. Aboki in ka gan shi kar ka tambayi halinsa, in dai ka san abokin, to ka tambayi halin wancan abokin, zaka ga wannan abokin ma irin halin ne da shi. Shine a da ƙarshe suke cewa wa kullu qarinin bil maqarin yaktadi. Duk mutumin da ka san abokinsa to zaka ga irin halin abokin ne dai da shi, babu wani bambanci. Don haka a kula, a san irin abokantakar da za a yi maza da mata. Mutum duk in kuka ga wato amincinsa mai neman ya gurɓatar da rayuwarka ne, ka kauce masa. Saboda me? Fatamassakumun nar, saboda wuta za ta iya shafar ku, zai iya janki zuwa wuta. Wa malakum min dunillahi min awliya, kuma babu wanda zai tserar da ku wallahi sai Allah nan da ka ƙi kai mai biyayya, to kuma baka bi shi ba, ina kake neman tsira daga gunsa? Thumma la tusarun. Zaka ga duk mutumin da yake ɓanna yake yi, yana bin aboki su ɓanna, za ku ga yawanci ba su da nasara. Kuna kallon su a midiya yadda ake kama mutane, a ce wane ya kashe wane, amma ga abokinsa tare, shi ya ban wukar, shi ya riƙe kaza, duk za ki gani dai babu nasara tare da su. Allah ya kiyashe mu, Allah ya daidaita halayenmu. Wa aqimus salata.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulfan min al-layli. Yace kuma ka tsaida sallah, ku tsaida sallah, sallolin nan guda biyar, tarafai an-nahari wal layl, wato gefa biyu, ku tsaida sallar gefofi biyu, gefen yamma da gefen dare, ku tsaida sallah. Malamai suka ce wa aqimis salata tarafai nahari, kila ya'ani as-subh wal maghrib, ana nufin wato sallar asuba zuwa na rana ɗin nan, sannan kuma ta magariba zuwa dare. Wakila hiya subh wal asr, wasu malaman kuma suka ce a'a, ana nufin a tsaye da sallar asuba da ta la'asar. Wakila wasu malaman kuma suka ce hiya subhu fi awwalin nahari, abin da ake nufi tsarafin farkon rana, wato sallar asuba, wa zuhri wal asri, da kuma azahar da la'asar, min akhiri, daga ƙarshen wato wannan ranar, wa zulfan min laili, da kuma yankin dare. Qala adadun min ulama, yawancin malamai suka ce ya'ni salatul isha, wa qala al-akharun innaha salatul maghribi wal isha. Ala ayi halin dai abin da ake nufi da a tsaye da sallah gefannai biyu, gefen yammaci da gefen dare, ana nufin mutane su tsaye da sallah tun daga ta asuba a zahar, la'asar, kun gane ko? Sannan kuma a tabbatar da cewa an tsaye da sallah a gefen dare, magariba da isha.
Abinda ake nufi dai, ku tsaya ku tsai da sallolin nan biyar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mana su farilla. A kula da sallah. Sallah ita ce ginshiki. Sallah ita ce rayuwar ɗan adam. Sallah ita ce addinin ɗan adam. As-salatu imadaddin. Man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Sallah ita ce ginshikin addini. Idan ka tsai da ita, ka tsai da addininka, ka cika musulmi mai ashhadu an la ilaha illallah. Idan ka tsaya kai wasa da ita, to gaskiya ba cikakken musulmi ba ne kai. Saboda tsakanin sallah da kafir, tsakanin wato imani da kafirci, barin sallah shi ke jefa ka zuwa kafirci. Barin sallah kurum shi yake mai da kai kafiri. Sallah kullum tana zuwa gurin ubangijinta ta maka addu'a in baka sani ba. Haka ma kuma kullum tana zuwa gurin Ubangiji direct a kanka in baka yi ta ba, ta tsine ma albarka. Shine mawaƙi yake cewa: ya qa'iman lissalatihi, inna salata la tashtaki, taqulu fi awqatiha Allahu yarhamu qa'imi. Ya kai mai tsai da sallah, lallai sallah tana zuwa wadda ka tsai da ita tana cewa Allah, taqulu fi awqatiha, za ta je a daidai lokacinta da ka yi ta, za ta gudu ta je wurin Ubangiji ta ce: ya Allah, ka rahamtar da wanda ya tsaida ni. Sannan ya tari kalli salatihi, ya kai wanda kake barin sallah ko kake wasa da ita, inna salata latashtaki, lallai sallah tana kuka, tana kai kukanta wurin Ubangiji. Taqulu fi awqatiha, a lokacin da ka saba wa Allah baka yi ta ba, za ta je tana cewa Allah: Allahu yar'anu tariki, ya Allah, ka tsinewa wanda bai yi ni ba bani. Kun ga sallah ita ce ginshiki, ita ce ɗan adam, ita ce musulunci, ita ce imani. Duk rawar kanka in baka sallah a shirme kake. Don haka da Allah mata da mazan ma masu ji na, mu yi ƙoƙari mu riƙe sallolin nan, ko da farillolin ne, a riƙe su da kyau. Bare ma kuma ka ƙara musu yaji da gishiri da magi, wato ka ƙara da nafila da ka haye. Da Allah ku kula sosai, mu kula, mu sani cewa sallah ita ce mu, kuma mu kula mu koya wa 'ya'yayenmu sallah. Mazaje da suke gida suna jin mu ko suna kallon mu, su tsaya tsayin daka kan sallar 'ya'yansu. Maza da yawa suna wani shirme wanda bai dace ba. Za ki ga namiji magidanci kullum sai ya yi sallah a masallaci, amma za ki ga 'ya'yansa zaga-zaga suna yawo a titi, ba su damu da sallah a masallaci ba. Saboda me? Shi a ganin mutumin gani yake ba wajibinsa ba ne ya sa su a gaba. An sakarwa mata komai, ko ma a dinga tunanin ai uwa ce, ai ke ce biki sa su ba. Kamar sallah, za ka tafi sallah, tattaro 'ya'yanka, sa 'yan dagwai-dagwai a gabanka, ku ka miƙar da su, ku tafi masallaci tare, ku yi sallolinku tare, ka koya musu nafila, ka ma nuna musu yadda ake bin liman ɗin da kyau, ka nuna musu ƙa'ida da kanka. Ba za su manta ka ba fa. Ko ka mutu, addu'arka daban ce da wanda bai ja tawaga zuwa masallaci ba. Da yawa yawan mata suna kawo ƙara cewa mazansu wallahi ba su damu da tarbiyyar 'ya'yansu ba. Suna yawan gaya mana, sai dai mu ba su haƙuri. In ka ce ka je ka ga ka samu namijin, su ce tsoro muke ji kar a ce ƙara muka kawo. Wannan wace irin wannan ce? Amma ana so ne a laɓe, tunda mukan yi irin wannan tafsirin, talabijoji na ɗauka, rediyoyi suna ɗauka, to kin gani sukan so mazan su ji ta rediyo ko talabijin. Amma ni inda an banni ma gadan gadan zan nemi mutumin, zan gaya maka gaskiya, don Allah ka kula da tarbiyyar 'ya'yanka, ka dinga tafiya masallaci tare da su. Idan mata su ne wa 'ya'ya faɗa akan ibada, maza ku biye su, ku nuna wa 'ya'yan turbar arziki, ku daina yin shiru. Sai ka ga namiji ya zauna a gida kawai wani dakan daka jingim, shi dai a dafo ya san ya kawo abincin, mai kawo abincin ma a dafo abinci ya girka ya kwance sa yana munshari, babu abin da ya dame shi da 'ya'ya. 'Ya'yan nan kuma tarbiyyar uba da ake gani ta fi zafi a kansu.
Kuma ba ku san wani abu na ɗan yau ba, idan ya ga kina yin faɗa akan tarbiyya, namiji yana kwance yana kallon ku, to gani yake yi oho. Kai, akwai ɗan ma da uwar ta ce tashi ka je kai sallah, buɗe bakinsa sai ya ce ka je ka bi jam'i, sai ya ce na ga baba ma a gida yake. Kai tsaye shi da uwarsa, wallahi na ga baba ma a gida yake yi. It means kenan baba yana iya jan raini, baba yana iya jan yaro ya raina uwarsa, baba yana iya jan yaro ya lalace ba tare da ka sani ba. Kaf ma yakunu murabbi yakunu murabba. Iyaye maza, ‘ya'yan nan da kuke gani, hatta ‘ya'ya mata kallon ku suke, suna buƙatar tarbiyyar ku da kyau, suna sha'awarta. Motsin ku suke gani, ya kuke. Ku duba da kyau ƙananan yara wa suka fi kwaikwaya? Babansu. Ko mace ce za ki ga tana sa hula, ta ce baba ne, ko ta sa wani abu dai wanda maza suke sawa, sai kina ce a'a ke mace ce. Saboda me? Uba ƙuduwa ne, suna son ubansu, musamman wanda yake kyautata musu. To ka kyautata wa 'ya'yanka, ka zo da ɗan biskit, ka ba su abinci sun ƙoshi, kuma shikenan sai ka tauye su a ibada. Ai ka kama hannun ɗanka namiji, in ma matan ne, inda section ɗin mata, kama su, watsa su ɓangaren matan, kai kuma shiga da mazan ɓangaren maza, ku yi sallah. Yau da gobe suna gani, ba mai kankare musu wannan aƙida. Dan Allah maza ku farfaɗo, dan Allah maza ku taimaka wa kanku da tarbiyyar 'ya'yanku. A daina sakarwa mata komai. An shiga wani irin yanayi ma na yawanci 70% na al'ummarmu sun sakarwa mata ragamar gida. Wai mata su za su fita su nemo abin da za a ci, mata su ne da karauniyar biyan makaranta, mata su ne da karauniyar ɗinkawa yaro tufa, saboda ita uwa ba za ta so ta ga ɗanta a wani irin hali ba. Kai kuma ka samu wannan ana ta taimaka maka, maimakon kai ma ka lalubo ka taimaka, ko kuma in baka da hali ka taimaka mata ta ɓangaren tarbiyya, ka kula da sallarsu, ka kula da irin shigarsu, ka kula. Wai sai ka zauna kuma ka sa ido, shikenan ka bar wa mace. Ita kuma mace, wani ikon Allah, da yake ba wajibinta ba ne, za ki ga tana da naƙasu gurin cika komai fa. Za ta bayar a ci, za ta yi tufa, za ta yi, amma za ki ga bata damu, kuma ba wai damuwa ba ne, abin ya mata yawa, ba za ta iya ɗauke kuma matsalar masallacin yaro ba. Da Allah maza a kula da kyau, kamar yadda muke kiran matan su kula da kyau. Tarbiyyar nan fa ita ce ginshiƙi, tarbiyyar nan ita ce kawai za ka yi wa ɗa ka haye ka mutu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma gafara darajar wannan yaro. Allah ka sa mu dace. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Ka tsaye da sallah ya Muhammadu da dukkanin waɗanda suka yi imani tare da kai, mu kenan. Saboda me? Alhasanati yuzhibna sayyi'at, saboda lallai kyawawan ayyuka su ne suke kore munana. Zalika zikra lizakirin, wannan wa'azi ne sosai zuwa ga waɗanda suke wa'azantuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu zamanto masu wa'azantuwa, masu tuni da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu. Wasbir, kuma ka yi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Allah baya taɓa barin wato ajarin wanda ya kyautata. Allah baya barin mutumin da ya kyautayi. Don in dai ka kyautata to za ka ga alheri. Allah baya barin wato alhakin wanda ya kyautata, Allah zai taimake ka. Allah ya sa mu dace. Kafirai suke wa mulaƙanci ba. An yi wulaƙanci iri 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 iri, an raina Allah da kyau a baya, amma Allah ya ɗau mataki a kansu. Waja'aka fi hadhihi alhaqqu wa mau'izatun wa dhikra lil mu'minin. A cikin waɗannan labaran gaskiya suke zuwan maka, zaka ga meye gaskiyar, meye ƙaryar, sannan kuma zai zame maka wato izina, sannan kuma zai zama zikiri lilme lil mu'minin. Duk mumini, dukkanmu nan na san wannan labaran annabawan da yadda aka halakar da mutanensu ya zame mana izina, ko mu ma mun tafi muna tunani, to ashe waɗanda suka tatfifil kaili kaza aka musu, na daina ƙwanƙwashe gwangwanin gyaɗata. Ashe dai wannan halin mutanen Luɗu, ashe haka aka musu, ba ruwana, na daina bari wata ta dinga ce min wai wai dota Ko dalin ko wani mata da mata, abin ya yi yawa. Ran da na yi bayani akan luwa, ban yi bayani sosai akan sha'anin mata da mata. Abin ya yi yawa, ya kai makura, harkar ta zama kamar halal bayan musiba ce. Ni anya ma a lokacin luɗin an yi abin da ake yanzu? Ba mu sani ba. To ko da dai sun fi mu yawan yi, ai ba su kai mu yawan mutane ba. Domin kuma yawan mutanen yawa sun fi, sun ninninka nasu kenan saboda yawan mutanenmu. 'Yan mata, mata, inda mai gurɓataccen wannan hali na neman mata, dan Allah dan Annabi ya tuba ga Allah ya daina. Allah baya yafewa wannan tsarin, Allah baya yafewa. In ba tuba kika yi tun da ranki da lafiya kika daina, to gaskiya kin ɗunguma cikin musiba wadda ba za Allah ba zai yafe ba. Bayan haka kuma ba za ki aure ki zauna lafiya ba fa. Ba fa sa aure su zauna lafiya. Waɗannan masu sihaq ɗin da kuke gani, in dai mace na neman mace, to namiji baya mata, ba za a zauna lafiya da namiji ba. Amma wani abin sha'awa, duk masifar da kake a bayan ƙasa, idan ka ce astaghfirullah alazim, daga yau na daina, na daina ya Allah, sai kaga Allah ya daidaita rayuwar taka, inda wani ciwo ya kwashe, inda wani yanayi ma duk sai kaga kuma abin ya wuce kamar ba kai ba. Dan Allah dan Annabi, 'ya'yanmu na musulmi, ku kiyayi wannan nema neman matan. Ku yi haƙuri, musiba ce, ba alheri ba ne, ba kuma rayuwa za ku ta yi ba. Ina wancan na wa'annan 'yan matan na Sabon Gari da muka ga kama muna Hizba, da yawa idan mun tambaya za a ce sun mutu. Wallahi azim ban ga mutanen da suka fi tururuwar mutuwa irin waɗanda suke saɓawa Allah ba. Mutuwarsu ta fi zuwa akan hanzari. Ban san menene ba, ko kuma ayyukan da suke shine suke gurɓata lafiyarsu, su gurɓata yanayinsu har Allah ya ɗauran su da wuri. Yara 'yan mata ga jambaki na duk mun yi zaban Hisba, ita 'yar Hisba ce yanzu, ni ce dai yanzu. Amma wallahi azim yaran da muka kamo muka ɗaɗɗebo su, muka yi musu nasiha, waɗanda suka yadda suka yi aure suka tafi gidan mazajensu, muna nan muna hulɗa da su. Ga jambaki ta san su, za su zo mana gidajenmu, za su mu gaisa. Wani abin sha'awa ma, kwanan nan akwai yarinyar da na zaunar da ita, na yi mata tarbiyya na shekara ko shekaru, ko wata yarinya da ta haihu aka je hota aka wulaƙanta ta da bebinta ana ruwan sama. Na je aka gaya min, na ce a ɗaukan ita, ni ina so, ina Hisba a lokaci. Na ajiye ta a Hisbar sai da ta yi ta ɗau wani lokaci, muka yi mata tarbiyyar karatu, aka tarbiyyantar da ita. Ni ina jin yanzu amma ta masu tarbiyya tana ɗaya daga ciki. ‘Ya'yanta huɗu yanzu. Idan na duba abin nan daɗi nake ji. Ita kaɗai duk satin duniya sai ta turo min text.
Ga su Sa'adatu, ga su Aisha mai musulunta, wallahi suna nan da yawa.
Allah ka sa mu dace.
Amin, amin.
Duk satin duniya sai ta turo text na cewa Ubangiji yadda kika mun, malama Allah ya miki. Tana zuwa gidana, ‘ya'yanta huɗu yanzu, kuma abin sha'awa mijinta da ita duk sun koma jama'a bayan da a gantala aka ɗauko. Da haka duk wani wanda yake aiki irin na Hizba ko na taimakon wani, to ya tsaya tsayin daka, ya yi abin don girman Allah, kar ya sa son zuciya, kar ya sa kwaɗayi a ransa. Sai daga ƙarshe za ka ga wannan al'amarin. Inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, yanzu muka faɗa. Duk wanda ya ihsani, Allah baya kaɗar da ihsaninsa. Kar ka la'anci mai laifi, kar ka hantare shi, kar ka tsane shi, ka taimaki rayuwarsa. Wata rana zai zo ya zama abin da baka zato. Abin sha'awa, ba ita kaɗai ba ce, suna da yawa, kuma ana da iyayensu da su muna hulɗa. Kuma in ka ji ɓannar da suka yi da farko, abin ba kyau, amma in ka tsaya tsayin daka lillahi war rasul, sai ka ga Allah ya shiga kuma ka taimaka musu. Don haka 'yan Hizba, ina daɗa kira gare ku da Allah ku kiyayi la'anta.
Sannan ku kiyayi baza mutane da fuskokinsu a cikin talabijin don sun yi laifi ko wani abu. Saboda me? Saboda irin wannan shiryar. Yanzu na ba ku labarin ta, ba ku santa ba, ba za ku santa ba, ba zan faɗi sunanta ba. Amma kila wanda suke tare da ni ma har sun gane ta, sun santa. To da na bankaɗa ta a lokacin da na ɗauko ta, na saki fuskarta a gaban al'umma, kowa ya santa, da har yanzu da mutuncinta da niƙabinta, kullum za ta zo gidana da niƙabinta da shiga ta mutunci. To da yanzu na fallasa ta, na mata wulaƙanci. Shi yasa duk wani mai laifi ku yi masa addu'a. Kar ku ga ko 'ya'yan makwabta, duk inda kuka tadda mai laifi, ku yi wa mai laifi addu'a. Ku roƙi Allah ya shirye shi. Idan Allah ya sa ba shi da shiryen ne, shikenan. Dama kai innaka lan tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka isa ka shiryar ba, Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Mu ma duk masu laifi ne, muna neman shiryar Allah. Allah ka sa mu dace. Don haka da Allah, yara waɗanda kuka shiga halin sihaq, don Allah, don Annabi Muhammadu, ku daina, ku yi haƙuri, Allah ya yafe muku, ku tuba. A irin wannan kiran na samu wadda ta zo da kanta ta ce malama, tana zuwa ta zube ta sa kuka, dan baki ta san labarin. Ta ce ni ce malama, ni ce malama, irin wannan faɗakarwa. Malama, ki taimake ni, menene, ki rufa min asiri malama, ni mata aure ce, matar mai hali ce, amma akwai matar da ta dame ni, muna su haƙi shekara 6. Mijina ma idan ya siyo kaya raba, ni nata ma ya fi yawa saboda soyayyar da muke da ita. Ku duba ku gani fa, mata aure ta ce amma malama, ta sa ta ɗirka ihu a ofishina, ta ce ba abin da yake tayar min da hankali sai na ji ‘yata na tilawa, kuma ta haddace Ƙur'ani hadda mai kyau. Ta ce ni dai tun da ta fara karatun Alƙur'anin nan na fara jin a raina, anya ni ce uwar wannan yarinya, ta zauna ta haddace Ƙur'ani da kyau haka tana tilawa, amma ni kuma ina bin mata. Ta ce malama, ki taimake ni, na kasa ya ki ce kaina daga jikin wannan matar, ta zame mun musiba, ta kai ni gurin sihiri ya fi sau nawa. Direct ma ta gaya min garin, ta ce tsakuwa take kai ni. Na sha ba da hannuna a min wani rubutu na kulumboto. Saboda me? Saboda kawai ta gama da ita, ta yi wannan harkokin da ita da wannan. To Allah ya taimake mu, na sa aka kamo min ita, aka ɗauko ta. Amma ina gaya muku, ban taɓa samun musiba, ban taɓa karo da garari a duniya a duk ayyukana na community work irin karan da na yi akan wannan ba, sai da aka kusa kashe ni. Abubuwan da muka fuskanta a Hisba na da yawa. Shiru muke, ni dama bare ni oho, ni na mai da kaina kawai dama ga ni aikin kawai, saboda akwai hatsari mai yawa da muka samu, mai yawa, karki wasu karki tunanin kaɗan ne, amma Allah ya taimake mu muka shanye. Allah da ya taimake mu aka turo masu kisa ma a hanya. Lokacin ana tsananin Boko Haram nan, ba a fita, ba movement. Allah ya taimake mu, ni dai ba a taɓa ni ba, Allah ya kare ni. Amma an yi damba da driver na da wani wanda na ɗauko, an yi damba sosai har an yanki wani a wannan akan wannan abun. Amma wallahi azim, wannan abin da aka yi bai sa na bar wannan matar ba, bai sa na batta ba. Saboda me? Ni da aka kawo min matar, mijinta ya biyo ta, kin san mijinta ya biyo ta, ya gode mana, ya ce ya aka yi muka san abin da take yi, malama, na gode da kuka kamo matar nan. Mijinta ya ce wallahi wannan matar ta so a kunna mun, a kunna wa gidana wuta, sai da 'yan unguwa suka ce ai ba gidanta ba ne, gidan mijinta ne, don me za ku kona mata gidan miji? To ban ji daɗi ba, ya ban haɗin kai. To na yi iya ƙoƙari na, ta fara faɗa yaran ma da take ɓatawa 'yan mata. Dan a lokacin da aka min wani gargar har aka ɗauke min ita, aka fitar da ita, ban sani ba. A lokacin na so na resigning a Hisba, na ce ni kuma idan ba a dawo da matar ba, billahi lazi la ilaha illa wa, na bar Hisba daga ranar, a gaya wa kowa na bari, ba zan iya ba. To da aka ji haka shine aka dawo da ita wajen magariba ko.
To dawo da itan shine yasa aka turo mana masu Kisan.
Masu kisa.
Me yasa zan taurare sai ka ce mayya in ce sai an dawo da ita? Ni kwaɗayi na ta zo ta samu ta fito min da wanda take da su. Mi musu wa'azi, kila ba su san hukuncin abun ba. A irin rashin sanin hukuncin abubuwan nan fa akwai da yawa. Akwai yarinyar da a makaranta ta aure ina musu bayani, ta yi jama'a a waje, ina mata bayanin haramun ne mutum miji ya nemi matarsa ta dubura. Wallahi ta rantse min, ta ce wallahi bata san haramun ba ne. Kun ga amfanin faɗakarwa ko? Ta ce saboda me? Ni malama ai da aka ce wa atu harsakum anna shi'tum ɗin nan, ta ko ina ma ake so. Ta ce wallahi ni ban taɓa zaton, wallahi malama da gaske nake, ni mu ma duk muka zama shocked, ni da malaman da muke koyarwa. Ta ce wallahi da gaske nake, kuma a makaranta mai tsada a ƙasar waje, ƙasar wajen ma ta turawa ta yi fa. Shi yasa faɗakarwa irin wannan da wannan ɗan labarin da ake, sai ki ga shiryar da yawa ba a sani ba. Wani a ɓoye duk zai shirya bai sani ba. Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ka shirya mana al'umma. Allah ka shirya mana al'umma.
Amin, amin.
Allah ka taimake mu. Amma fa duk biyun, da matan nan da ta kawo da matar da muka kamo mai, wallahi duk sun shiryi shiryuwa. Saboda ni da ita wadda na kamo take cewa wallahi malama ki mun addu'a Allah ya raba ni da wannan masifar. Kin ga ta shiryi shiryuwa, na san yanzu ta shirya, Allah ya shirye ta.
Amin.
Ita ma kuma waccan shirya ce ta sa ta zo min da kuka ko? To duk Ubangiji ya shirye su. Shi yasa kuma muke so yara a sa su a turbar tarbiyya. Kun ga tarbiyya mai kyau ita ta ja uwar ta samu shirya, saboda an sa ta a tafarkin addini da ibada. Wannan karatun Alƙur'anin da tilawa shine ya jawo hankalin uwar ya zamanto wato ya karaya. A ce ni ina haƙi ɗana ya sauka ya haddace Alƙur'ani, yarinya ƙarama. To kun ga shirya ta ko ina sai ta zo maka. Allah ka shiryar da mu min haythu la nahtasib. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da rayuwar mu. Allah ka sa mu dace. Mashi malam.
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa qul lil ladzina la yu'minuna, ka gaya waɗanda ba su yi imani ba ya Muhammadu, i'malu ala makanatikum, ku yi aikinku akan siffarku, lakum dinukum waliyad din dai a taƙaice, inna amilun, mu ma za mu yi namu aikin. Mu muna bautawa Allah, amma ku ku je ku yi bautar gumakanku, mu ba za mu bi ku ba, sannan kuma ba mu yarda ma da abin da kuke bi ba, mu Allah mu muke bi, sannan kuma mu za mu yi aikin mu irin wanda Allah mu tabaraka wa ta'ala ya sa mu yi. Wantaziru, ku je ku jira, inna muntazirun, mu ma mu jira mu gani shin wane ne mai riba a tsakaninmu mu da ku. Walillahi ghaibu samawati wal ard, lalle Allah shine yake da gaibin sammai da ƙasai, shine masanin gaibinta, shine masanin abin da suka kunsa. Wa ilaihi yurja'ul amru kullu, lalle kuma duk wani al'amari gurin Allah ake komawa da shi, kuma gurin Allah yake komawa. Fa'buduhu wa tawakkal alai, ku tuba gare shi, ku bauta masa, ku yi tawakkali a gare shi. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Wallahi duk abin da muke aikatawa nan, da sallar mu da ibadan mu da sadakar mu da kyautayin mu da zaman mu da mu'amalar mu da makwabtan mu da sauransu, Allah yana nan yana gani. Kar ki ga kana ta yi ba wanda ya ce miki sannu da yi ko na tarawa kanki ke yi. Ranar kiyama, kafin ma ki je kiyama, a rayuwarki zaki tadda alheri kafin a je kiyama. Kuma ku ma shaida ne, kuna gani. Duk mutumin da ya ce abin kirki zai a bayan duniya, wallahi ba zai gushe ba, zai mutu ba sai ya ga abin kirki, sai kuma jama'a sun ga abin kirki tare da shi.
Ba zai mutu ba, ba zai gushe ba. Idan yana saban Ubangiji sai ya ga abin tsiya, sai jama'a sun ga abin tsiyar da ta shafe shi. Ba haka ba ne? Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirye mu, ya sa mu dace. To yau mun zo ƙarshen Suratu Hud. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mun samu wato abin da yake so mu samu a ciki na tarbiyya. Ko kuma ina daɗa muku tuni, Suratu Hudu ta ƙunshi labaran annabawa da yawa. Ku je gida, mai son ƙatuwar kyauta a je gida a yi bita da kyau, a damalmalo ta, a daɗa gyaro ta, a gane waye Annabi Sha'aibu, me aka yi wa mutanensa, waye Annabi Nuhu, me aka yi wa mutanensa, waye Annabi Hudu, me aka yi wa mutanensa, me mutanen suka yi Allah ya musu, wane ne Nuhu, me mutane suka yi masa, me Allah ya musu. Ina son ku san wannan fa'idar. Duk inda muka zo da sura mai fa'idantuwa, ya kamata a ilimin tarihi ku gane tarihin, ku daina zama da skin dariɗi bayan kuma kuna zuwa tafsiri kuma kuna yawan jin tafsiri. Allah ya ba mu sa'a. Yau insha Allah ta'ala ga mu mun shiga sabuwar sura, Suratu Yusuf. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon wato saninta da iyata da ganar da ita da ganar da mutane ita. Ba mai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. Waɗannan wato harfofi muqatta'at, Allah Tabaraka wa ta'ala shine kawai ya san muradinsu, ya san nufinsu. Kamar yadda ta wuce Suratul Baqara, alif lam mim, mun yi bayani cewa Allah shine ya alamu bi muradihi bihin, shine kawai ya san menene ma'anar waɗannan wato haruffa. Tilka ayatul kitabil mubin, lallai tilka ayatul kitabul mubin, lallai waɗannan labarurruka su ne wato da aka kawo a cikin Alkur'ani, ko kuma wannan Alkur'ani, ko kuma wannan labaran da aka kawo Alkur'ani, ayatul kitabil mubin, su ne ayoyi waɗanda suke fitattu. Ba za su yi ba, ba za su yi ba. Su ne ayoyi waɗanda suke fitattu, alkitabul mubin, wanda zai bayyana maka a cikin wannan littafi ɓaro-ɓaro cewa Alkur'ani ayoyi ne, musamman abin da aka faɗa a cikinsu ayoyi ne waɗanda za su zamanto mana izina mu bayi. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, lallai mun saukar da wannan Alkur'ani ne da yaren Larabci, la'allakum ta'qiluna, ko da kwayi hankali. Allah yana gaya wa mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunda Laraba ne a lokacin, yake ce musu to mun saukar da shi ne saboda me? Saboda ku gane yaren da kyau kuma ku fahimci me muke so ku zama, kuma domin ku bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ku musulunta. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, lalle mu mun kasance ya Muhammadu muna baka labari masu kyau a cikin wannan Alkur'ani, bima auhaina ilaika, daga abin da muke wato yi maka wahayi, hadha alquran, wato abun daga abin da muke ma wahayi na daga cikin wannan abun karantawa Alkur'ani, wa in kunta min qablihi lamin alghafilin, ko da ka kasance kafin zuwan wannan Alkur'ani Ka gafala, baka ma san labaran baya ba, baka san me ake wato nufi da inda za a ce maka Annabi Nuhu, baka san me yayi ba, baka san me aka yi masa ba. Duk wani annabi sai dai ka ji sunan shi, baka sani ba. To amma Allah da ikonsa sai muke baka labarin su a cikin Alkur'ani domin abin ya zamanto izina ga al'umma. Allah ka sa ya zame mana izina. An Mus'ab bin Sa'ad an abihi, Mus'ab dan Sa'ad ya karbo daga babansa, kala yace: unzila ala nabiyyi alquran, unzila ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama alquran. Allah ya saukar wa da Annabi Muhammad alqur'ani. Qala, da ya saukar masa sai ya ce, shi Allah ya saukar wa Annabi Muhammad alqur'ani. Qala, ya ce, fatalahu alaihim zamanan, sai yake ta koya wa mutane ne musu tilawa zamani mai yawa. Faƙalu, sai mutanen suka ce da shi, su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ya manzan Allah, lau qasasta alaina, ai da ka ba mu labarin mutanen da suka gabata, ya Rasulallah, ka ba mu labari. Yana ta musu tilawa ba labari, amma sai suka nemi ya ba su labari. To wannan shine dalilin saukar wannan aya, alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin. Waɗannan su ne ayoyi, wannan ƙissoshin na wannan littafi bayyananne. Dan duk wanda ya ji wannan labarin na wannan annabawa, lallai aya ce ga wanda ya ji, ga kuma mai hankali domin ya hankalta. Faƙalu, suka ce, ya Rasulallah, law haddastana fa anzalallahu, Allahu nazzala ahsanal hadis. Wato da ka yi mana, kai mana bayani sosai. To Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan nazzala Allahu nazzala ahsanal hadis. Ubangiji shine wanda ya saukar da kyakkyawar magana. Wannan bayanan da ya mana masu daɗi shine mai saukar da su. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Idh qala Yusufu.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا، إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
To, Annabi Yusufu alaihi salatu wassalam ya yi mafarki wata rana, shine Allah yake ba mu labari a irin dai labaran da Allah ya ce wa Annabi Muhammadu labarai ne masu izina. Idh qala Yusufu li abihi, wata rana Annabi Yusuf suna zaune da babansa yana ƙarami, sai ya ce da shi, ya abati, ya babana, inni ra'aitu 11 kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ya babana, ka san me na gani? Lallai na ga 11 kawkaban, na ga taurari guda 11, wa shamsa wal qamara, kuma na ga rana da wata, ra'aituhum li sajidina, na ga su baki ɗaya sun zo gabana sun mun sujjada, da ranar da watan da wannan taurarin 11. Ku duba wani abun mamaki, yaro ne ɗan ƙarami lokacin ya gaya wa babansa. To babansa sai ya ji tsoro, sai ya ji tsoro, sai ya ce da shi, me ya ce da shi? Dambaki ya kamata a karanto kafin na ce. Qala ya
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
To sai baban ya ce da shi, ƙala ya bunai, sai baban ya ce, ya ɗana, la taqsus ru'yaka, zo nan kusa da ni, kar ka yadda wannan mafarkin da ka gaya min, kar ka gaya wa ala ikhwatika, kar ka gaya wa ƴan uwanka. Ƴan uwansa su 11 ne dukansu.
Ya ce kar ka gaya wa ‘yan uwanka wannan mafarkin. Fa yakidu laka kaida, za su yi ma kaidi wanda baka san da shi ba, za su cuce ka idan suka ji, saboda babban mafarki ne mai daraja, ni na san meye ma'anarsa. Inna shaitana lil insani aduwwun mubin, ni na san shaiɗan a gurin ɗan adam maƙiyi ne. Dan yanzu suna jin wannan labarin mafarkin, shaiɗan zai ziga su su cutar mun da kai. Kada ka gaya musu. Ya ce to baba. Bai gaya musu ɗin ba ma ya aka ƙare jambaki. Yaya masallacin ya cika da hayaniya ne?
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. إن ربك عليم حكيم.
To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana, wa kadhalika yajtabika, da haka ne Allah ya zaɓe ka, rabbuka, Ubangijinka ya zaɓe ka, wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith. Allah ya zaɓe ka ne ya ɗana, kuma zai gaya maka menene ilimin mafarki. Kuma ka yi shiru dai, kar ka gaya ‘yan uwanka, zaɓaɓɓe ne kai, na sani. Wa yutimma ni'matahu alaika, Allah zai cika ni'ima a kanka ya ɗana. Ɗan ƙarami ne fa amma yake gaya mai haka. Wa ala ali Yakuba, da al'ummar gidan Annabi Yakubu, shi kenan mai faɗar maganar, shi baban Annabi Yusuf Yakub. Kama atammaha ala abawaika, kamar wanda ni'imar da Allah ya cika akan babanninka biyu. In ga kakanni kenan, shi yasa Laraba suke cewa za a iya cewa kaka baba. Inda gashi nan kakanni da kakan kaka aka cewa abawaika. Kun gane ko? Min qablu Ibrahim wa Ishaq. Tun farko, tun daga kan Annabi Ibrahim da Ishaq, albarka bibiya take yi. Inna rabbaka alimun Hakim. Lalle Ubangijinka masani ne, alhakimu mai hikima ne. Abinda Allah yake nufi da ya gaya masa wannan mafarki, shi Annabi Yakubu ya tsorata, ya san akwai wani babban al'amari tattare da ɗan, ya san ɗan wane ne. Sai ya ce da shi kar ka gaya wa ‘yan uwanka mafarki. Sannan ya ɗora masa da cewa Allah ne ya zaɓe ka domin ya ganar da kai wani ilimi wanda bai ganar da wani ba, sannan ya cika ni'imarsa a kanka, sannan ni'imar ma ta cika a kaina ni babanka da dukkanin kuma kakanninka na baya baki ɗaya ni'ima ta cika a kansu, dukkansu annabawa ne. Duk wannan da aka jero daga Yaƙubun har izuwa Ibrahim ɗin, Ishaq, baki ɗaya annabawa ne. Aiko albarka ta gama cika. Shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin wato hadisin nan na Ibn Umar radiyallahu an ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Babu wani karimi a duniya wanda ya ɗau wata daraja mai lamba ɗaya irin Annabi Yusuf, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saboda shi ne karimi, ɗan karimi, jikan karimi, annabi, ɗan annabi, jikan annabi, tattaɓa kunnen annabi, Annabi Yusuf. Kun gane ko? Allah ya sa mu dace.
آمين. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب، وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisa'ilin. Wallahi labarin Annabi Yusuf da 'yan uwansa ya zama aya ga mai tambaya. Su wannan masu tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ga ya mana labaran annabawa mana ko? Allah ka sa mu dace. Laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisa'ilin. Lallai wannan labari na Annabi Yusuf da 'yan uwansa sun zama aya a gare mu. إذ قال يوسف وأخوه أحب إلى أبينا مما إذ قالوا ليوسف.
إنا
Lallai ‘yan uwan Yusufu sun ce da Yusuf, suna magana a tsakaninsu, wa akhuhu, da ɗan uwansa, ahabbu ila abina, wallahi dis babanmu ya fi son su, da Yusuf da Bunyamin. Mun kula sun baba ɗin nan ya fi son su. Wa nahnu usbatun, mu kuma ga mu ƙwarara ma masu ƙwari, mun girma mun zama abin da ma za a so mu, amma kuma ga shi ƙananan yaran nan aka fi so. Kai, wannan akwai matsala a wannan soyayyar da baba yake nuna wannan yaran. Inna abana lafi dalalin mubin. Lalle babanmu bai fahimta ba, bai gane ba. Da ya fahimta ya gane, da gaskiya ba zai ƙi mu ya fi son waɗannan ƙananan yaran. Me za su tsinana mai a kanmu? Mu ga mu usba, mun zama manyan maza masu ƙwari wanda za mu aiwatar masa da abin da yake so. Sai wani daga cikinsu ya ce, to uktulu Yusufa, mu kashe Yusuf ɗin nan mu huta, me za ku damu da shi? Wani daga ciki, an ce Shamun. Ala ayi halin dai, tun da Ƙur'ani da hadisi bai nuna sunaye ba, masu tarihi ne dai, wasu ma suna cewa tarihin ba tabbatacce ba ne, amma dai ala ayi halin, inda ba a ba mu sunaye ba, ba ruwanmu da sunaye. Wani dai daga cikin yan uwan sai ya ce da su, a'a, yawwa, ku kashe Yusuf kawai, a witrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Mu kashe shi ko mu sanya shi a wani daji can, a jefa shi wata sahara wanda zai tafi can ya kauce wa idon babanmu, ya daina ganinsa kawai, ya fi mana alheri. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin, daga baya mu ma zo mu tuba mu zama mutanen kirki. Ku duba fa ku gani. Oktolo Yusufa, mu kashe Yusuf, aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, ko mu ɗauke shi mu jefa shi wata sahara, wani gari wanda ba zai kawai ya kauce daga fuskar babanmu. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin, bayan haka sai mu dawo mu zama muminai masu hankali, mu zama salihai, ma tuba daga baya. Qala qa'ilun minhum, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, la taqtulu Yusufa, a haba, ya kuma za ka ce kisa kai tsaye, da Allah kar mu kashe shi. Wa alquhu fi ghayabatil jubbi, fi ghayabatil jubbi ko ghayabatil jubbi duk ɗaya ne. Mu jefa shi a wata rijiya kawai wadda take matacciya, wadda sam can a can gefen gari a daji. Yaltaqithu ba'du sayyara, a je can wasu matafiya su tsince shi kawai, in sun je jan ruwa suka ga mutum sa tsince shi. In kuntum fa'ilin, in kun kasance za mu aiwatar. A nan ne wasu malaman suke cewa yan uwantaka dai tana da zafi. Ko yaya in aka ce uban ku ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, sai ka ji mutum a jikinka dole. Kun ga wancan da ya ce a kashe shi, Wannan sai ya ce a'a, ya za a yi zancen kisa kai tsaye, a dai jefa shi a wani guri wasu su tsinta. Kun ga amfanin wato rahama rahamar da yan uwantakan nan tana nan, duk da cewa gashi dai ba a son sa. Kun gane ko? To hakan ku aka yi, aka je aka jefa shi a rijiya wadda take babu wanda yake wucewa sosai sai manya-manyan matafiya. To a nan ne kuma matafiya suka zo suna neman ruwa, suka jefa gugarsu, suka samu wato ƙanshi-ƙanshin ɗan adam a cikin rijiyar, suka baza komansu cewa akwai mutum a ciki, mutum ko aljan, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa suka fito da shi, ɗan yaro suka tafi da shi. Suna ganin shi hankalinsu ya tashi, suka ce wani wani irin ɗa ne, kyansa ya yi yawa Yusuf, wani irin kyakkyawan yaro ne. Suka ce wannan ko mutum ne? Wasu suka ce mutum ne, su kai wannan kila ma aljani muka jawo, wannan kyansa ya yi yawa. To ala ayyi halin dai, a nan ne aka tafi da shi, aka sai da shi a gidan su Zulaikha. Kun gane ko? Aka sai da shi a gidan su Zulaikha, aka ɗauke shi kamar bawa haka ƙarami, amma kuma duk da haka ita ma saboda yaron ya wuce bauta, kyansa ya wuce haka, suka mai da shi kamar yaron gida, suka mai da shi kamar ɗa. Ashe ashe manyan mutane ne za su girma a gidan, za su zame wa duniya abin tarihi. Ala ayyi halin mu tsaya a nan, gobe insha Allahu ta'ala muka zo za mu buɗe tarihin Annabi Yusuf sosai, don ba mu yi muku tarihin a taƙaice ba, kawai mun zubo wato labarin ta cikin sura ne. Ya kamata mu nutsu mu tsaya mu yi muku labarin Annabi Yusuf da izinar da take cikin tarihinsa, da me za a ɗauka a ciki, da me za a gane a ciki, da menene kuma zai sanyaya ma rai kai a matsayinka da kake wahala, domin ka samu albishir daga wannan kissa ta Annabi Yusuf, albishir mai zuwa daga Rabbul Izzati, domin Allah baya haɗa wa mutum zafi biyu. Idan ya shiga wannan wahalar sai kuma ya bashi daɗi. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashi cikin nutsuwa. Ba da kulawa ta musamman ga abokan hulɗa. Sai Azman Air.